Ne da razani yasa suke magana takarar Sanata Barau Jibrin, saboda yadda ya jijjiga su ya taho. Ka san tekun Maliya in ta taho ta keta, babu abin da yake tare ta. Tsoro suke ji. Ka san in mutum ya kiɗime, ya ruɗe, ya firgita, tsoron Sanata Barau Jibrin suke saboda capacity da yake da shi. So idan mutum ya ce maka ba a kammala filin wasa ba Ɗanbatta ko a Bichi ba, to in dai dan cikin gari ne, kifin rijiya wanda baya fita, bai san me yake faruwa ba, sai dai kalle shi. Kamar scholarship ne da aka fitar. Gwamnatin jihar Kano tana tutiya, tinƙaho da kuri da scholarship ne, wanda mai girma distinguished senator sai da ya ɗauki ɗalibai 77 ya fitar da su ƙasar Malaysia, a yanzu haka suke yin masters kuma suke samun kulawa fiye da ɗaliban da gwamnatin jihar Kano ta bayar. Ni na san ɗaliban da guduwa yayi daga scholarship ɗin gwamnatin jihar Kano kuma ya zo ya applying ɗin scholarship ɗin Sanata Barau Jibrin. Ga wasu scholarship da ake ba wa ɗalibai wanda suke a gida, domestic scholarship. Mu yanzu a ƙaramar hukumar Bichi, duk ɗan Bichi wanda ya san Bichi, ba wanda yake yawo a iya Hazurat ba, ya san cewa akwai titi na wanda ya tashi daga Badime zuwa Sai. Wannan titi ya haura kilomita 16. Akwai titin FCE Bichi, akwai titin da aka yi a bypass na Ɗanbatta, an gama shi. Ɗan Ɗanbatta, cikakken ɗan Ɗanbatta wanda ya san Kano ta Arewa, wanda ya san menene aiki, idan ya je ƙaramar hukumar Ɗanbatta da ya ce ina ne Ɗanbatta bypass, in ya fara bin titi zai iya ɗauka a Dubai yake. Eh, farko shi wannan rubutu da Salisu ya yi, abin da ya sa ba mu je mun mayan masa da martani ba, saboda bai san Kano ta Arewa ba. Dan cikin gari ne shi, kamar zan iya cewa kamar kifin rijiya ne shi, ba shi daga cikin wanda suke shiga lungu da sako da sassa na jihar Kano suke sanin me yake faruwa. Za ka yarda da ni kai ma in ka duba yadda ya ce ƙananan hukumomin Kano ta Arewa 14. Saboda haka bai san me yake faruwa a Kano ta Arewa ba, bai san waɗanne irin ayyuka mai girma sanata ya kwararo a hawansa na farko na 2015 da hawan shi na biyu 2019 da kuma yanzu da yake hawa na uku na 2023 ba. Shi ya sa kaga mun yi shiru ba mai masa martani ba, saboda bai san me yake faruwa a wajen ba. Ai wanda ya san Sanata Barau Jibrin ya ba idan ana maganar aiki, in ana maganar sanata wanda ya san me yake, wanda yake aiki. Farko shi aikin dan majalisa shine kai kuɗi. Sanata Barau Jibrin, kudirin da ya kai a majalisa na samar da North West Development Commission ba hukuma ce wadda za ta amfani Kano ta Arewa kaɗai ba ko jihar Kano ba. Hukuma ce wadda take za ta amfani yankin Northwest, jihohi guda bakwai. Sannan in ka je Kano North, za ka tarar da National Open University, wadda ɗalibai suke fitowa su yi karatu a cikin sauƙi kuma a kusa. Sannan filayen wasanni da yake magana, akwai team ɗin Barau FC suna training, suna wasanni filin wasa na Ɗanbatta. Kuma a yanzu haka ma akwai Beach Fest FC, su ma suna wasa a filin wasa na Bichi. So idan mutum ya ce maka ba a kammala filin wasa ba Ɗanbatta ko a Bichi ba, to in dai dan cikin gari ne, kifin rijiya wanda baya fita, bai san me yake faruwa ba, sai dai kalle shi. Kamar scholarship ne da aka fitar. Gwamnatin jihar Kano tana tutiya, tinƙaho da kuri da scholarship ne, wanda mai girma distinguished senator sai da ya ɗauki ɗalibai 77 ya fitar da su ƙasar Malaysia, a yanzu haka suke yin masters kuma suke samun kulawa fiye da ɗaliban da gwamnatin jihar Kano ta bayar. Ni na san ɗaliban da guduwa yayi daga scholarship ɗin gwamnatin jihar Kano kuma ya zo ya applying ɗin scholarship ɗin Sanata Barau Jibrin. Ga wasu scholarship da ake ba wa ɗalibai wanda suke a gida, domestic scholarship, wanda ake bin su ake rarraba musu 50,000 50,000, 30,000 30,000 na kowace tertiary institution. An yi last year, yanzu ma kuma ana yi. Banda ginin blocks blocks, banda ginin primary health care, banda titina. Mu yanzu a karamar kuma Bichi, duk ɗan Bichi wanda ya san Bichi, ba wanda yake yawo a iya Hazurat ba, ya san cewa akwai titi na wanda ya tashi daga Badime zuwa Sai. Wannan titi ya haura kilomita 16. Akwai titin FCE Bichi, akwai titin da aka yi a bypass na Ɗanbatta, an gama shi. Ɗan Ɗanbatta, cikakken ɗan Ɗanbatta wanda ya san Kano ta Arewa, wanda ya san menene aiki, idan ya je karamar hukumar Ɗanbatta da ya ce ina ne Ɗanbatta bypass, in ya fara bin titi zai iya ɗauka a Dubai yake. Wanda kuma Sanata Barau Jibrin shi ne kawo wannan titi. Yawan ayyukan ya sa ba ma za ka iya lissafa su a lokaci ɗaya ba saboda yawansu.
Baka gani cewar duk abin da yake faɗa yana faɗa ne wataƙila shi ma yana da hujjojin da zai iya karewa, shi yasa ya fito ya bayyana, tunda yana ganin cewar Sanata Barau ba shi da capacity da zai iya riƙe jihar Kano a matsayin gwamnan jihar Kano?
Tsoro suke ji. Ka san in mutum ya kiɗime, ya ruɗe, ya firgita, tsoron Sanata Barau I Jibrin suke saboda capacity da yake da shi. Shine wanda yake miƙewa a majalisa yake kare doka, shine wanda yake saukowa yake yin empowerment a yankin Kano ta Arewa, shine wanda yake bayar da ayyukan yi, shine wanda yake bayar da empowerment, shine wanda yake yin titi, shine wanda yake kirkiro da masana'antu, shine wanda yake duk abubuwan da za a kalla a ce an bawa wa ɗan siyasa ko wani jagora ya yi takarar gwamnan jihar Kano. A yanzu idan ka aji mai girma gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ka aji Sanata Barau I Jibrin, idan aka zo aka ce mutum ya nuna gwamna, sai ka nuna Sanata Barau Jibrin, ka ce shi ne gwamna. Sau dubu baka nuna Abba ba, shi ma kansa ya sani. Sun zauna a Bristol lokacin da ake review na constitution da ragowar abubuwa. In suka zo suna magana, kana kallon su, ka san waye ya kalar gwamna, waye ya kalar sanata. Saboda haka yawancin sanatoci dama tsofaffin gwamnoni ne, tsofaffin ministoci ne. Wani ma ya je ya yi gwamna shekara 8, ya yi minista, ya yi, amma ya dawo Senate. In ya zo Senate kuma yana ƙarƙashin Deputy President of the Senate, Sanata Barau I Jibrin, domin su ne suke gudanar da ayyuka yadda ya kamata ya gudana. Misali, a ta ECOWAS, ai lokacin da aka bashi ECOWAS ya jagoranta na lokaci, yanzu ya zama deputy speaker na ECOWAS. Kaga Sanata Barau, ba magana Kano ta Arewa ake kamar da shi Salisu Ibn Rijiya yake faɗa ba, ba magana jihar Kano ake ba, ba maganar Najeriya ake ba, magana ake ta ECOWAS. Kaga tafiyar ta tafi, ta miƙa, ta wuce ma tunanin mai tunani. Firgici ne da razani yasa suke magana takarar Sanata Barau Jibrin, saboda yadda ya jijjiga su ya taho. Ka san tekun Maliya in ta taho ta keta, babu abin da yake tare ta.